Ana ga kamar yanzu wani mai adaidaita sahun. Fine, normal.
Da aka ɗaɗɗora shi, gashi nan shi ma An ma ba shi kuɗi.
Ya ci gaba. To dai A'a, an ji shi za a bashi amma bai karɓa ba.
an aura mai mata guda uku.
Yauwa, an ci za a bashi amma bai karɓa ba. A yanzu za mu fara magana ne akan social media influencers. Wani muke magana da social media influencers su ne irin wanda suke da blogs a nan na ko'ina.
Arewacin Najeriya musamman.
Yawa.
Yanzu akan su muke so mu magana.
Yawa, most especially arewacin Najeriya. Arewa bloggers, abin da yake so su fahimta shine akwai suna da kuna da mugun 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 influence a rayuwar matasa da kusan rayuwar Northern Nigerians ma in ba ku sani ba.
Ai har da iyaye ma, tun da yanzu zaka ga kana hawa Instagram, zaka ga babban mutum ma yana hawa Instagram yana kallon me yake faruwa a faɗin duniya, musamman ma a arewacin Najeriya.
Ta inda aka gane cewa manya-manyan mutane suna duba, ta inda aka gane kamar yawanci wanda aka ga yau sai ga mace mai shekara kusan 50, namiji mai kamar shekara 60 yana TikTok. So ta nan za ka fara gane cewa fa eh, for sure, in dai har wannan zai fito ya yi TikTok, ko kuma irin matar shi ta ɗauke shi su yi irin ma'aurata su ɗan bidiyon TikTok, to definitely a gida akwai waɗanda iya kamar manya-manyan mutane da suke kallon abin da yake faruwa. In dai har mutum zai fito, so definitely akwai ire-iren su kuma da suke kalla, wanda maybe iyalansu ma ba su da account, maybe kuma masu irin user 1 2 3 ɗin nan ne kaza, ba ku san su ba, amma suna gani. So akwai influence sosai da Arewa bloggers muke da shi, suke da shi for sure. Kamar yanzu kuma again, Northern youths mu, kuna da mugun influence. Abin da yasa nake son nuna muku influence ɗinku sosai, saboda kuna ganin kamar ba ku da influence ne. Kun fito abin wannan Arewa Free Our Girls ɗin nan, matan Zamfara da aka sace da matan Daura da sauran duk FGC ɗin nan.
Stop kidnapping, su waye da waye da yake faruwa a arewacin Najeriya.
Yawa, Kun ɗan fara?
An fara. Sai alright, mun ji daɗin abu saboda na ga kowa ya fito, yan TikTok kuma duk sun fito an yi magana akan. Amma ku duba mana ina makwancin zancen ta ƙare, ba abin da aka yi.
Daga ƙarshen abin ya yi flopping.
Ba abin da aka yi. Ni har yanzu ban ga me aka yi.
To yanzu abin da
Ni har yanzu yan matan suna nan a sace, ba a dawo da su ba.
Kuma majalisa, eh, an yi magana a majalisa for sure. Na gani.
Magana minti nawa aka yi? Duka duka magana da suka yi ma bata fita mintuna yan
At last an yi praying, an yi passing bill, an yadda cewa za a ɗau mataki akan abun, amma at last me ya faru? Ka ƙara wata magana da ya faru?
Ba abin da aka yi.
Amma na Mohbad fa har wani one minute silent aka yi. At last Within week din, within week din da aka yi motion din
Wai one minute silent. To, Sai da aka cire shi daga cikin casket ɗin shi, aka je aka tona kabarin shi, aka ciro shi.
Aka fara investigation.
Aka fara investigation.
Aka kira
Wanda ina ga har yanzu ma kamar ba a mayar da shi ba, ko an mayar da shi ma dai ni.
Aka kira su Naira Marley.
Aka Naira Marley ba ma ya nan fa, aka dawo da shi Najeriya, ya zo ya ansa query, kuma aka ci har yanzu ma yana Najeriya.
Suna can Ga ƙarar abu amma nan fa mutum fa kusan maybe Allah ne kaɗai ya san adadin, saboda media ba lallai su gaya muku in mutum 10 aka sace za su iya ce muku mutum biyu ne ko uku.
Yanzu
So haka media suke. To amma wani ke so fahimta, irin mutanen da aka sace fa da yawa, kuma ba yau fa aka fara wannan satar ba.
Bayan an daɗe ma.
Amma me su ina son nuna muku cewa irin influence ɗin da suke da shi da kuma influence ɗin da muke shi, muna da ba mu muke zaɓar president ɗin da aka zaɓa a Najeriya.
Wannan mu muke zaɓa mana. Kawai in dai har ka ci arewa a zaɓe, in dai ka ci arewa ka fito kawai ka ma sani ka samu ka samu arewa ka gama.
In fact, kuma
Saboda muna da yawa, muna da yawa sosai, muna haka ake haihuwa barkatai
Muna da social media users da yawan da ban jan suna da shi a can waje.
Amma nasu sun fi namu amfani.
Amma mai nasu sun fi namu lifting others, kamar yadda Davido yake cewa "We rise by lifting others." To shi kamar mu fast Tunde Ednut Mutumin nan ba irin yana ganin ka cewa ka dan burge shi dora ba wai cewa kai Follow me.
Misali. Ba abin da ka biya shi ba. Kawai gani yayi ka burge shi sai ya ɗauko ya ɗora, and insha Allah yana ɗora post ɗinka, within a month wallahi ka gama blog.
Kuma
Yanzu in waƙa kake, za ga wani Davido maybe ya ɗauke ka ya signing ɗinka, Wizkid ya ɗauke ka ya signing, ko ka ga Squeeze Squeeze sun ɗauke ka sun yi signing. Kawai yana ɗorawa za a ga wannan gayan fa mun ga talent ɗin da yake da shi, dan haka bari mu ɗauke shi mu signing, sai kaga an samu kuɗi. Yanzu yanzu nan a wata ɗaya ɗora shi, wallahi a wannan shekarar insha Allah za ga mutum har ya sai ba ko kaga ya sai wata babban mota, sai kaga ana so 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 singer, new upcoming artist, ya ma tashi daga upcoming ne ma fa ya ma zama normal artist, sai kaga an bashi har ya sayi gida saboda yayi kuɗi. Kai ma kana nan yana fitowa daga ɗan arewa yanzu nan, ai sabon mawaƙin nan ya fito, a'a waye ya fito, yanzu zaka kai sacin ka fara jin waƙoƙin shi, shikenan sai kaga waƙoƙin sun fara ma daɗi. Wanda waye ya ɗora shi? Mutum ɗaya ne ya ɗora shi, Mufasa.
Ka kamar yanzu Yake suna ya ce maka mu in mu kamar for example wani blog ɗin a Northern Nigeria suka ɗora wani mawaki, za su ce irin wallahi comment ɗin da aka gani daga ƙasan wannan abin nan shine zai discouraging mutum, ba haka ne ba? Amma su fa nasu kai irin ni ina ba wasu wani ce kai mutumin nan ya yawa, dan Allah continue kaza kaza, amma wai in namu ne arewa sai su irin kai Ji wani turanci turanci.
Na ne ba kai banza. fitowa ina Ka ka ji wani turanci, ina ruwanka? Kai supporting din shi. Idan mutum ya yi aiki ba so ake. Yanzu misali, bari mu ba ku example, kamar wanda suke son creating content, abubuwa suna posting a TikTok. Abu ɗaya da na san is true, kai ma ka sani, kai ma kuma ka sani. Idan yau na yi creating content na dora a TikTok ko na dora a Instagram ko na dora a YouTube, me kake expecting?
Subscribers.
Da me kuma? Likers.
Yeah, like the views.
Alright, Likers, the views. Idan har baka samu wannan ba, me yake zuwa a ranka?
Kawai irin kai giving up.
Kai giving up. Saboda me? Baka samu abun da ake buƙata ba. At least akwai, ni personally akwai abun da ne ba zan faɗa muku ba, amma shi ya sani. Lokacin da na fara abun, I was amazed, I was shocked actually. Saboda a TikTok ne na buɗe wani page, wallahi wallahi within a month na samu almost 200K followers. Kuma a kullum a rana abin samu followers ba, a kullum ya samu 10K followers. Wallahi ina tashi daga bacci, first thing first, bayan na gama sallah ina tashi daga bacci, abin da na duba notification, ina buɗe data na, wala na gani bing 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 bing, mutane suna kawai, mutane suna following.
20,000.
Abin sai yake motivating dina kawai. Followers din da nake samu da likers din da nake samu sai yake motivating dina, sai in ƙara ɗorawa, in ƙara yin wani abu, in ƙara ɗorawa. So to show you how important it is for followers, ka samu followers, ka samu likers. Idan har babu wannan, mutum ba zai ci gaba da abin.
Amma kun san me zai baku mamaki? Sabida wannan abin ba fa wai ya ba irin anonymous page ne, ba a san waye shi ba, kuma abin da yake ɗorawa ba wai ya yi relating da Northern Nigeria ba.
Of course, of course, haka ake.
Shi ne babban abin da ya sa
Akwai wani ƙalubale da amma baka Eh mana, saboda da nake yin abun, da na zo na fara dan samun gaining da shi, saboda na samu almost 200 and plus thousand naira da wannan app din, page din kai.
abin abin ma ya zama successful.
Da wani ya zo na mai aiki.
200 and plus thousand naira within 3 weeks.
Wallahi within 2 weeks.
Within 3 weeks, 3 weeks ya samu 200 plus riba da wannan page ɗin.
Within 3 weeks
Fa ina magana kawai
Ka cire kuɗin data da na sa na yi da wani time da wani waye, na samu wannan.
Cire duk expenses, duk wani Abin da ya samu kenan. Kuma again na magana irin kafin ya fara shi wannan ɗin na wanda bai relate da Northern Nigeria ba, sai da ya fara na arewa.
Sai da na fara Confirm, sai da na fara na arewa.
Ya yi na arewa ya yi flopping. Again ya ƙara rufe ido ya ƙara na arewa ya ƙara flopping. Amma ya kalli wannan at last rana ɗaya a lokaci ɗaya a wuce. Kuma again wai fa ba wai shi na arewa ba ma a taɓa yi ba lokacin da ya fara, ba wanda ya taɓa yi.
Ba wanda ya taɓa yi.
Amma na shi ya flopping. Shi kuma wannan ma mutane sun saba, an ma saba yin shi.
An mutane da yawa ma suna yi.
Amma lokacin da ya zo sai da ya doke.
Duka. Kawai na zo na wuce mutane.
To wannan
Kuma ina cikin wannan abin, ana tare ba baka labari ba. Wani ya mun magana cewa yana so ya promoting abin shi using my page. Na ce to ba matsala, muka yi negotiating price, na bashi price da komai da komai. So da ya zo tura mun kuɗi na, sai na tura mai account number na, sai ya je sai ya duba, sai ya ga suna na Haruna Abdullahi. He was shocked. Irin, "Are you Muslim?" Na ce masa, "Yes, why?" Shi tunani mamaki yake, ni musulmi dan ne kuma ni dan arewa ne, shi mai dan arewa ne. Sai abin yake bashi mamaki, to ya aka yi dan arewa yana wannan abu? Kuma fa ba wai talent din ne ba mu da shi ba yan arewa, wallahi muna da shi. Wallahi muna da shi. Kawai wayanda muke tare da su suna dakusar da mu akan abin da muke yi. Yanzu ka ɗauko za ka yi content creating, amma dai mu ɗin ma muna da issues, saboda wani za ka ga in ya tashi yin content creating sai ya rasa abin da zai yi. Su a can in kaga suna promoting irin sexuality, irin abubuwa da gaba ɗaya mu a addinin mu is haram. In kai promoting barna, kai ma za ka ɗauki kamashin alhakin ka kai. So ka yi tunanin me ya kamata ka yi promoting. Then mu wanda muke da su, arewa bloggers da muke da su, mostly wasu daga cikin su wallahi suna yaɗa barna. Kai ma ka sani suna yaɗa barna, saboda akwai abin da zai faru wanda barna ne, bai kamata ka yaɗa shi ba. Instead in an turo ma kai posting ka aji, kai man kai kunnen shegu da abin da zaka samu. Saboda kwaɗayin menene? Kwaɗayin followers ne da likers. Saboda wannan abin ya ce kaza, sai ka ga comment gudan 100. Amma idan abin addini ne, wallahi ba za a yi commenting akai ba. Wallahi kaɗan ne za su yi commenting. So amma idan barna ce, sai ka ga wannan ya zo ya comment. So dan Allah mu taƙaita posting wannan abubuwan barna. Idan kuma abu ya shafi cin zarafin 'yan arewa, shi ma mu yi haƙuri. Dan Allah kan mu posta. Musamman mutum bai iya turanci ba, an mai dariya, an ɗauka an turo ma, bai kamata ka ɗora ba. Ka yi haƙuri ka ƙyale shi.
Ne amfani da shi.
Saboda zagin mu za a zo. In ka je ka duba comment section din, wallahi wallahi sai ka ga yan kudun nan, na rantse da Allah, suna magana akai, suna cewa ai aboki bai iya turanci ba, aboki kaza, aboki kaza, aboki kaza.
Sosai dama haka suke. Eh,
Wannan abun yana mana ciwo. Kai ma in ka ga comment din, wallahi yana ma ciwo a cikin zuciya. To amma me?
Ka gane sun yi normalizing abin ne. In mu northern bloggers muka dora, northern bloggers, arewa bloggers suka dora, so za a ga irin ai Bahaushe ne ya dora, Bahaushe ne ya dora cin mutuncin Bahaushe, a so it's normal. Amma in ka aka je in Twitter ne, in Mufasa Tunde Ednut ne ya saka Binta Obi, sai ka ce shege kaza ka, a'a, ku kun dora ba a zagi abin ba, an yi dariya. Shi kuma da Mufasa Tunde Ednut ya dora zai zage shi, sai a shi saboda shi ku kun normalizing abin.
Wai sai a ji haushin shi saboda ya ɗora yar arewa, saboda shi ba ɗan arewa ba ne. Ka ji fa, to me bambancin? Me bambancin? Su idan nasu ne ka je ka ɗora nasu. Allah, akwai wata bidiyo da na gani ranar nan. Wani musulmai ne suna sallah, ina ga Lagos ne ko ina ne ban gani ba, suna cikin sallah. Sai wani guy ya zo yana cewa "This stupid prayer", yana ta magana, yana ta laughing, yana ta magana akan an tsayar da su, an hana su wucewa, musulmai na sallah. Ana tashi aka fara bin kansa, aka riƙe shi za a kashe ɗan iska. Ana faɗa ma. Sai da na je na duba comment section, sai na ga duka su ne suke comment, duka su ne suna ta faɗan maganganun da bai dace ba akan addinin musulunci, suna ta faɗan maganganun da bai dace ba akan yan arewa, ai abin da suke bai dace ba, Islam is not a peace, is a religion of war, kaza kaza kaza. Haka suke ta magana fa, wanda ɗaiɗai ne a cikin su wanda suke dependent. Eh, ba da akwai wanda suke dependent musulunci tunda sun faɗa in baka je ka shiga harkar su ba, bayan da za a yi su zo su shiga harkar ka. To in ka duba a nan za ka ga mu ba wai ba ma social media ɗin ba ne, muna nan mun fi 20,000,000 a TikTok, mun fi 20,000,000 a Instagram. Dama Facebook ba a magana ɗin mun yawa, yan arewa ne masu tafiya a Facebook zancen gaskiya. So amma za ka ga content ɗin yan arewa baya promoting. Ka duba mawaƙan mu yanzu, mawaƙan mu yanzu, mawaƙan mu akwai wanda sun iya waƙoƙi da yawa, akwai yara upcoming artists da sun iya waƙoƙi, amma har yanzu sun kasa samun record label ɗin da zai ɗaga su. Yanzu fa in ka ga mutum ya yi suna a arewa mawaƙi, na ran zan iya rantse ma da Allah da kansa ya suna.
Yawa.
Waƙarsa ce Allah ya taimake shi ta fito, hey blood, shikenan yayi bamba sai ya suna.
Amma yanzu kamar Asake, Yarbanci bai ba.
Yarbanci yake ba ba ce muke ba.
Yarbanci yake.
Ina kuna ganin nan ba shi muke ba.
Yarbanci zan iya rantse maka da Allah da yawa da arewa artist ɗinmu. Arewa artist ɗinmu da yawa sun ma fi Asake iya turanci. Pure turanci sun fi shi iyawa. In ka ji suna turanci a waƙa su, wow. Su masha Allah. Amma wallahi ina baka labari sai ka ga wai ana jin Asake, kana kai a dole sai ka iya Yarbanci. Ya ma waƙoƙin suke ma.
Mama logo, mama falo, abin da kai kanka baka san me aka kai kanka wallahi tallahi baka san me aka ce ba.
Maybe ma zai iya arewa yake ma ba sani ba. Gashi nan dai kala kala waƙoƙi da yawa.
Sorry.
Normal sun yi waƙa. Amma abin da ke magana shi wannan Mufasa Tunde Ednut a yanzu ya ɗora ka. Ko waƙar ka ba ta yi daɗi ba. Ko waƙar ka ba ta yi daɗi ba. Wallahi sai ka ji kawai ta yi wa wasu daɗi. Kuma again mutane ko ba ta daɗi ba za ka ji irin a cikin irin ba a zage ka ba. Za ka suna irin keep it up kaza kaza kaza. Irin ya zo abun fa ya zamto cewa irin ko shirme kake a bidiyo, in dai Mufasa Tunde Ednut ya ɗora ka, abun kamar tsafi, sai ga a cikin mutum 100 to ya burge mutum 80. Bai fi mutum 20 ba ne ba za su yi ma zagi, za su zage ma sun zage kuma sun ci su makiyayen sun zage ka sun kalla abin ka ba, to kusan ƙara ma sunan suke.
Dama ƙara ma suna suke.
Wasu za su irin mutum me yasa suka zage shi, bara in je in ga me yasa aka zage ka nan, haka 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 a mai tashi.
Kamar wani bidiyo da na ga shi ma ya ɗora, akwai wani yana yi wa Aquarium ne sunan kamfanin fiya watan nan, ba Faro ba.
Aquafina ko Aquafina?
Kawai dai H2O ɗin nan kawai yana kawai mistakenly za a ce ko coincidence ne, kawai wani guy ya ɗan yi video clipping din shi, ya ɗan yi recording din shi, yana talla ruwan fa, bottle water ne yana talla.
H2O.
Insha Allah da Mufasa Tunde yana sai ɗora bawan Allah nan, yanzu har sun ɗauki shi sun bashi ambassador, yana nan da tankame mai shago.
Sun buɗe mai shago, sun ba shi wuƙa, sun
Gaba ɗaya shago aka bashi nasa ne na kanshi da jarinsa ne kawai, sun bashi injin da zai na tadawa. Kai yanzu ina faɗa muku cewa rayuwarsa ta canza, wallahi ya zama mai arziki. Amma ka gan shi da fa very poor guy, very poor, bai da komai, amma yanzu ya yi kuɗi. Wa ya ɗora shi? Mufasa.
Amma ba wai ba mu ce wai ku ba kwa yi ba ne irin Arewa Bloggers, ba wai ba mu ce ba kwa yi.
Ba wai ba a yi ba ne, ana yi.
Shi ga kamar yanzu wani mai adiyar sahun. Fine, normal.
Da aka ɗaɗɗora shi gashi nan shi ma an zo an ba shi kuɗi, an aura mai mata guda uku.
Ya ci gaba. Do dai a'a, an ji shi za a bashi amma bai karɓa ba. Yauwa, an ci za a bashi amma bai karɓa ba.
Ana ɗauka a ɗaura mai, an ta ɗaura mai mata uku.
Amma za bala'i.
Ya za mutum yana fama da rayuwarsa, an ba shi ɗan kuɗin da aka ba shi, an ɗaura mai mata uku.
Wato cinyewa.
Ai an ƙwace kuɗin kawai da aka ai cewa aka an ƙwace kuɗin.
A irin ungo to kawo.
Shi dan wani aka mai, to in ba haka ba ya za ana baka kuɗi a ce an ɗaura ma mata uku.
Eh, normal an ɗora shi again. Sai kuma to ina son ƙara nuna muku cewa abin da nake son ƙara nuna muku cewa da wannan abun, Ta yadda za ku nake son ku gane cewa Northern youths ɗin nan kuna da mugun, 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 mugun influence a rayuwar nan shine kamar yanzu, for example, lokacin da aka ɗora Maryam Shetty minister, da kuka yi ca kaza kaza ba mutuwa kaza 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 kaza, ta nan ku gane cewa kuna da influence. Magana ba je kunnen Tinubu ba, ba a cire ta ba. Akwai wani yaro ɗan shekara 24 da aka ɗora shi shugaban wani organization, ba san sunan organization ɗin ba, na manta. Da aka ɗora shi ca, he's not well educated, he's not well qualified, kaza kaza, mutumin da ko work experience ba shi, kaza ca, aka cire shi. So inda irin wannan energy kuke using akan abin alkhairi, do dai ba sani ba wannan ɗin maybe alkhairi ba ne ba sani ba, amma dai irin wannan energy ɗin kuke using akan wani abin alkhairin hango ku ga yanzu in wannan energy kuke using akan a kawo a kamo yaran nan, da tuni yanzu an yi pressurizing senators, wannan national members ɗin nan namu gabaki ɗaya, an yi pressurizing, sun san abin yi, an san an tura mutanen da a je a kwato wayannan mutanen.
akan komai, komai. Confirm, wannan haka yake.
Probably saboda me same irin wannan energy ɗin yan kudu suka using akan Mohbad, kaga dai mutum ɗaya tilo, amma wai har one minute silent aka yi, wanda dubannan mu suna mutuwa a nan arewa. Ban taɓa ji an ci, ban taɓa ji, maybe an yi ban sani ba, amma ina duba, ina yawan kallon
Awa irin meetings ɗin da ake Senate.
wannan me yake cewa na senate meetings ɗin nan gaba ɗaya da yanzu su na members na meetings ina yawan gani, amma ban taɓa gani an yi one minute silent, kai 30 second silence ban taɓa gani an yi